Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Zazzafan raddi zuwa ga Malam Musa Lukuwa Sokoto akan wasu maganganu da ya fito ya ƙara yi game da ziyarar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, da wasu maganganu da ya ƙara yi game da janaban Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Insha Allahu a yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da ɗaya daga cikin haziƙan matasan malamai, wato Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota, a ji wannan raddi ba don komai ba saboda irin wa'anda su Malam Musa Lukuwa suke ƙoƙarin kautar da tunaninsa, suke ɗaura su hanyar ba da bai dace ba daidai ba game da janaban Annabi sallallahu alaihi wa sallama. A yi sauraro lafiya.
Daɗa tawa ta rage, ta manzon Allah ta rage. Dama shi an makasudin zuwa hajjin su, su ziyarci manzon Allah. Dama hajjin bata kuɗi dai na agai. Don duk wanda ya tafi aikin haji don su ziyarci kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wahala banza yayi, almubazzari ne, ya bata kuɗin shi ga banza. In dai don ya ziyarci kabarin annabi ya tafi haji, to kuɗin shi ma bai san inda ya kashe su ba. Don ko ba a sa ka kashin kuɗi don ka zo ka ziyarci kabarin annabi ba, babu wanda ya saka. In ka zo ko ka yi wahalar banza. Amma in Allah ya kai ka ɗakin manzon, masallacin manzon Allah, dama shi aka ji a ziyarta. Kuma zuwa ziyarar masallacin manzon Allah bai ma cikin aikin hajjin. Shi yasa in ka zo ka yi hajjin ka, ka dawo ka Makka, daga Makka ka gama, aka yi abin nan, ka yi harama, ka yi sa'ayi, ka yi abin nan, ka zo ka yi ɗawafi, ka yi tsayin Arfa, ka zauna, shi kenan ka gama aikin hajjin ka, ba sai ka zo Madina ba. Hajjin ka bai da ragi ko kaɗan. Wanda ya zo ya yi aikin hajji bai tafi Madina ba, hajji ne bai da ragi ko na biyar. Lahiya lau hajjin sheki. Illa in ka tafi saboda ka ziyarci masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka samu ladan ziyarar masallacin manzon Allah. Amma ba cikin aikin haji. To iya bambance wannan shi adda wuya. Ka gane wannan zuwa Madina ba cikin aikin hajji yake ba. Kuma ziyarar masallacin manzon Allah aka zuwa, ba ziyarar kabarin manzon Allah ba. Sai ka gano haka nan sannan aikin ka yi daidai. In ba gano wannan ba, to wahala banza kake yi. Ka san wahala? Dan wahala kake, almubazzari kake, kashin kuɗin banza kake yi. Lada ko ta yan biyar ba ka da don ka saba mu sunnar annabi. Ko ba a sakin sunnar annabi a ce a ba da lada. Waƙa baka lada ka bar sunnar annabi?
To, alhamdulillah ƴan uwa, ina fata dai kun ji. Wannan shine Musa Lukuwa Sokoto. To za mu auna ziyaran zuwa ziyaran kaburbura a addinin Musulunci. Shin akwai ziyaran kaburbura a addinin Musulunci ko babu? Ƙodinarin mutane ma wannan in muna cewa Wahabiyawa maƙiya manzon Allah ne, sai a rinƙa cewa muna tsaurarawa. Yanzu dai ku ji maganin Musa Lukuwa. Musa Lukuwa ya yarda a je a ziyarci masallacin Annabi, amma kar a ziyarci kabarin Annabi. Idan an ziyarci masallacin Annabi babu komai, amma idan an ziyarci kabarin manzon Allah aikin banza ne a bakin Musa Lukuwa. To wai in tambaye ku ya ku al'umma, dan Allah mai furta irin wannan kalaman ba maƙiyin manzon Allah ba ne? A shin yanzu masallacin Annabi ya fi Annabi? In bacin Annabi za a samu masallacin? Ina tambayan ku, bacin Annabi za a samu masallacin? Ku ji irin wannan maganganu da Musa Lukuwa yake yi akan janibin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To bari mu tabbatar ma da Musa Lukuwa ko da mu ɗan tsakuro littattafai guda uku. Duk da littattafan ba wani littafi da ke baya nan wanda na baya nan wanda bari zaro maka shi wanda ya magana akan ziyaran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abu ne mai kyau, sunna ce mu'akkada. Babu. Amma saboda ƙiyayyar Annabi, ba annabin ba ne a gaban su, sun fifita masallaci ma yafi Annabi. To ga wannan littafi mai suna At-Targhib wa Tarhib, ma'ana kwaɗaitarwa da tsoratarwa, min al-hadisi sharif na al-Imam al-Hafiz Zakiyuddin Abdul Azim Ibn Abdul Qawi Al-Munzari, wanda wannan littafi littafi ne wanda a cikinsu akwai ta'aliqat ma na Imam Al-Albani, wanda ya wannan littafin ɗaya daga cikin hafizai ne, ma'ana an ce Al-Hafiz wanda ya haddace Qur'ani, wanda ya haddace hadisi daga 100,000 zuwa 200,000, wanda wannan littafi mujalladi na 4, idan ka duba za ka ga yadda ya yi magana akan abin da ya shafi ma ordinary mutane ma za a je a ziyarce su a kabarbarinsu, ba ma annabi fa. A wannan littafin za ka ji yadda ordinary mutane, kowane irin mutum musulmi za ka iya zuwa ka je ka ziyarce shi. Amma wahabiyawa saboda ƙiyayyar annabi kar a je a ziyarci kabarin manzon Allah, musamman a bakin Lukuwa, musamman a bakin wane? Musamman a bakin Musa Lukuwa. Gashi hadisai mutawatirai daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sun inganta cewa ordinary musulmi ma, ordinary mutum zaka iya zuwa ka ziyarce shi. Ordinary mutum zaka iya zuwa ka ziyarce shi, amma ga Musa Lukuwa ya zo ya kafarta haka, ya kuma ce in ka je ka ziyarci manzon Allah ka yi aikin banza. To ka duba wannan littafi al-mujalladur rabi'u, ma'ana mujalladi na 4, in ka duba at-targhibu fi ziyaratir rijalil qubura wat tarhib min ziyaratin nisa'i wa ittiba'ihin al-janaiza. Idan ka duba cikin wannan babi zaka ga inda Al-Hafiz ya kawo, ya ce qala Al-Hafiz, ya kawo hadisin Abu Sa'id al-Khudri, ya ce Abu Sa'id al-Khudri ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inni nahaitukum an ziyaratul quburi, ni na hana ku ku je ku ziyarci kaburbura. Da farkon musulunci, da farkon al'amari an hana zuwa ziyarar kaburbura, kamar yadda muka sani da farkon al'amarin addinin musulunci an bari a sha giya. Sai daga baya Allah ya ce innamal kamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amal shaitan, sai ya ce fajtanibuhu. To haka da farkon musulunci an hana aje a ziyarci kaburbura. Me zai tabbatar maka da haka? Hadisin Abu Sa'id al-Khudri, wanda Imam Muslim ya rawaito shi a cikin Musnad nashi, a cikin Sahih nashi, sannan Imam Ahmad shi ma ya rawaito shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inni nahaitukum an ziyaratul qubur, da na hana ku zuwa ziyaran kaburbura, fazuruha, amma yanzu na ba ku dama ku je ku ziyarci kaburbura, fa inna fiha ibra, domin a cikin ziyaran kaburbura akwai abin lura. Wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito shi a cikin Sahih nashi. Sannan in ka duba an samo hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuntu nahaitukum an ziyaratul qubur, na hana ku zuwa ziyaran kaburbura. Wai fa wannan ordinary mutane ne fa. Hadisi ya tabbatar da cewa a je a ziyarci mutane a kabari, kowane irin mutum, amma annabi bai kai wannan darajar ba a wurin Musa Lukuwa. Musa Lukuwa, wallahi tallahi tsakaninmu da kai Allah ya isa. Musa Lukuwa kai maciyin addini, amanan addini ne. Wa'innan hadisan baka san su ba ne. To in baka san su ba Musa Lukuwa, ka duba wannan littafin gashi a targhib wa tarhib. Ka duba zaka ga inda hadisai suka tabbata daga manzon Allah an yadda a je a ziyarci kaburbura. Ko ku a wurinka Musa Lukuwa maƙiyin manzon Allah baƙin wahabiye, zaka ce tunda uwarka ta rasu ko ubanka ya rasu baka taɓa zuwa ka ziyarce shi ba? Ko ko zaka ce tunda ake rasuwa a Sokoto baka taɓa zuwa makabarta ka je ka ziyarci wani kabari a Sokoto ba? In ko ka je ka ziyarci wani kabari a Sokoto bayan mutuwan mamacin, to ka nuna wannan mamaci ya fi Annabi Muhammadu kenan. Akwai hadisi gashi ingantattu a cikin littafan addinin musulunci. Musa Lukuwa, in jahili ne kai, in daƙiƙi ne kai, gani ni mai ɓaro ta, ka duba cikin littafin At-Targhib wa Tarhib gashi zaka ga inda hadisi ya suka tabbata ingantattu cewa ana zuwa a ziyarci mamata. A shin duk wanda ya mutu a duniya akwai wanda ya kai Annabi Muhammadu ne? Akwai wanda ya kai manzon Allah? Musa Lukuwa baka da hankali ne, baka san darajar Annabi ba? Anya ko musulmi ne kai Musa Lukuwa? Na rantse da Ubangijin da ya halicce ni, wannan maganar ta fitar da Musa Lukuwa daga cikin addinin musulunci. Cewa in ka ziyarci kabarin manzon Allah kayi aikin banza, wallahi musulmi mumini ba zai faɗa wannan maganan ba. To Musa Lukuwa idan kai jahili ne, Musa Lukuwa idan kai jahili ne baka san addini ba, to ga hadisai muna karanta maka. Ka je ka duba cikin Ibn Majah da isnadi ingantacce zaka ga hadisin da Abdullahi dan Mas'ud ya rawaito, yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙala ya ce kuntu nahaitukum an ziyaratul qubur. Na hana ku zuwa ziyaran kabarbara farkon addinin musulunci, farkon lamari. Fazurul qubura. Yanzu annabi ya ce ku je ku ziyarci kabarbara, fa innaha tuzahhidu fi dunya, domin ziyaran kabarbara takan sa mutum ya guji duniya. Wa tuzakkirul akira, kuma takan tuna wa mutane menene? Lahira. Takan tuna wa mutane menene? A lahira. To wannan ya tabbatar da cewa lallai ilalla Musa Lukuwa ka jahilci addinin musulunci, ka jahilci addinin musulunci. Eh, ka jahilci addinin musulunci. An samu hadisi daga Ibn Buraida, Allah ya kara masa yadda, daga babansa ya ce qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuntu nahaitukum an ziyaratul qubur. Na kasance na hana ku zuwa ziyaran kaburbura. Faqad uzina li Muhammadin, amma annabi Muhammadu izini fi ziyarati qabri ummihi, ya je ya ziyarci kabarin mahaifiyarsa. Yanzu saboda Allah, kun banda mai wahabiyawa maƙiya manzon Allah ne, gashi annabi da kanshi ya ce an mai izini ya je ya ziyarci kabarin mahaifiyarsa. Kuna cewa iyayen annabi ƴan wuta, kuna cewa mahaifiyar manzon Allah ta mutu akan shirka da kafirci. To idan ta mutu akan shirka da kafirci, ta yaya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai tashi ya je ya ziyarta, ya ainihin ziyarce ta? Malai ya ce haza hadisun hasanun sahih. Wannan hadisi ne kyakkyawa ingantacce, kuma Imam Tirmidhi ya rawaito a cikin Sahih Tirmidhi. Allahu akbar. Yace fazuruha, to daga yau ni manzon Allah an mun izini in je in ziyarci kabarin mahaifiyata, kuma na ziyarce ta. Fa innaha tuzakkirul akhirah, domin ziyaran kabari yana ainihin tuna wa mutane lahira. Yan uwa, bari in ƙara sanya muku wannan bidiyo ku ji daga bakin wannan mulhidi maƙiyin manzon Allah Musa Luko. Bari in ƙara sanya muku ku ji.
Daɗa tawa ta rage, ta manzon Allah ta rage. Dama shi an makasudin zuwa hajjin su, su ziyarci manzon Allah. Dama hajjin bata kuɗi ɗaya na agai. Don duk wanda ya tafi aikin haji don su ziyarci kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wahala banza yayi, almubazzari ne, ya bata kuɗin shi ga banza. In dai don ya ziyarci kabarin annabi ya tafi haji, to kuɗin shi ma bai san inda ya kashe su ba. Don ko ba a sa ka kashin kuɗi don ka zo ka ziyarci kabarin annabi ba, babu wanda ya saka. In ka zo ko ka yi wahalar banza. Amma in Allah ya kai ka ɗakin manzon, masallacin manzon Allah, dama shi aka ji a ziyarta. Kuma zuwa ziyarar masallacin manzon Allah bai ma cikin aikin hajjin. Shi yasa in ka zo ka yi hajjin ka, ka dawo ka Makka, daga Makka ka gama, aka yi abin nan, ka yi harama, ka yi sa'ayi, ka yi abin nan, ka zo ka yi ɗawafi, ka yi tsayin Arfa, ka zauna, shi kenan ka gama aikin hajjin ka, ba sai ka zo Madina ba. Hajjin ka bai da ragi ko kaɗan. Wanda ya zo ya yi aikin hajji bai tafi Madina ba, hajji ne bai da ragi ko na biyar. Lahiya lau hajjin shi yake. Illa in ka tafi saboda ka ziyarci masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka samu ladan ziyarar masallacin manzon Allah. Amma ba cikin aikin haji. To iya bambance wannan shi adda wuya. Ka gane wannan zuwa Madina ba cikin aikin hajji yake ba. Kuma ziyarar masallacin manzon Allah aka zuwa, ba ziyarar kabarin manzon Allah ba. Sai ka gano haka nan sannan aikin ka yi daidai. In ba gano wannan ba, to wahala banza ake. Ka san wahala? Dan wahala kake, almubazzari kake, kashin kuɗin banza kake. Lada ko ta yan biyar ba ka da, don ka saba mu sunnar annabi. Ko ba a sakin sunnar annabi a ce a ba da lada. Waƙa baka lada ka bar sunnar annabi?
Alhamdulillah, ‘yan uwa, kun ji dai da kunnen ku abin da Lukuwa Sokoto. Ina fata kun ji da kunnen ku abin da Lukuwa Sokoto yake faɗa a cikin haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kun ji da kunnen ku. Kun ga ya hana aje a ziyarci manzon Allah ko? Ya ce duk wanda ya je ziyaran kabarin manzon Allah ya yi aikin banza. Bai kawo hujja ba. Babu inda annabi ya ce kar ku je ku ziyarce ni, ziyara na haramun ne, babu. Mu ku yanzu gashi nan muna bibiye shi da hadisai ingantattu a cikin littattafan malamai. Kaga shi Lukuwa ya zo ya yi magana da molanka, ba aya ba hadisi, ya faɗa son zuciyar shi, daman Yahudawa yake ma aiki. Lukuwa, wallahi jahili ne kai.
Malaman da suka koyar da kai, inda irin ɗabi'ar ka suke da shi, su ma jahilai ne. Eh, su ma jahilai ne. Bari in nuna maka wannan littafin loko in kai jahili ne, littafin malamin ku ne. Kun hana a ziyarci Annabi, amma a cikin littafin kun ce a je a ziyarci Ibn Taymiyyah. Gashi al-Uqudud Durriya. Gashi a cikin wannan littafin, ƴan uwa, idan an duba shafi na 514 zuwa shafi na 515, ga Lukuwa ya ce kar a je a ziyarci manzon Allah, amma gashi a cikin littafinsa suna cewa a je a ziyarci Ibn Taymiyyah. In marratta bi qasiyuna ala sara fihi darikul alimil mutafarridi. Kif ka tsaya in marratta bi qasiyuna, idan ka je unguwar Qasiyuna, ala sara akwai wata turbaya, ma'ana in ka je makabartar Qal'a inda Ibn Taymiyyah yake, ka tsaya a wurin, kada ka wuce. Saboda me? Fihi darikul alimil mutafarridi, a cikin wannan makabartar akwai kabarin malamin da duk duniya babu kaman shi. Allahu akbar! Yanzu nan Luko ya gaba cewa in ka je ka ziyarci Annabi ka yi aikin banza, amma gashi a cikin littafinsu sun ce Ibn Taymiyyah wajibi ne in ka je wucewa ta unguwan kar ka sake ka wuce, sai ka tsaya ka ziyarci me? Ka ziyarci Ibn Taymiyyah. Wajibinka ka tsaya ka ziyarci Ibn Taymiyyah. Saboda me? Saboda Ibn Taymiyyah ya fi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a wurin Wahabiyawa. Inda bai fi Annabi sallallahu alaihi wasallam a wurin su ba, wallahi wallahi da baka ji suna faɗin irin waɗannan mugayen kalamai ga Ibn Taymiyyah ga manzon Allah ba. Da baka ji suna faɗin irin wannan mugayen kalamai marasa daɗin ji. Yanzu dai ko da a ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama babu hadisai ingantattu da suka tabbata a wurin ziyarar shi, kai Musa Lukuwa ba kama Annabi kara ba? Annabin nan da ba dan shi ba da yanzu kai kafiri ne. Annabin nan da ba dan shi ba da yanzu kai mulhidi ne. Annabin nan da ba dan shi ba da yanzu kai ainihin ba a san ma addinin da kake ba, ma guje ne kai. Amma Annabi bai samu wannan ainihin karar daga gare ka ba, kake cewa in an je an ziyarci Annabi Muhammad aikin banza ne, kuma ba ka da aya, ba ka da hadisi, ba ka da aya, ba ka da hadisi. To ƴan uwa, bari in tabbatar muku da cewa wa'innan mutanen wallahi sun fi ganin girman Ibn Taymiyyah kan Annabi. Annabi sai ya ce a yi abu, su kuma sai su zo su ce kar a yi. Eh, sai su kima Annabi abu, sai su yi ma Ibn Taymiyyah. Yanzu bari mu ci gaba da karanta littafin At-Targhib wa Tarhib, za mu ji inda Annabi ya hana mata zuwa ziyara kabari. Amma a cikin littafin nan gashi sun tabbatar da wallahi tallahi da mata aka kai Ibn Taymiyyah makabarta. Da mata. Eh, da mata. Eh, bari in karanta muku hadisin tukunna, sai in karanta inda aka raka Ibn Taymiyyah makabarta da mata. Kuma haramun ne mata su je makabarta. Eh. An samu hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda. An samu hadisi, qala al-Hafiz kana Nabi sallallahu alaihi wasallam naha an ziyaratul quburi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ziyarar kabarbara farkon al'amari, na hayan amman, da kowa da kowa Annabi ya hana. Lirrijali wan nisa'i, maza da mata. Summa uzina lin nabi, sannan aka ma Annabi sallallahu alaihi summa azina lirrijali. Daga nan sai manzo Allah ya ce maza za su iya zuwa ziyaran kabarbara, fi ziyarati ha, cikin ziyaran kabarbara. Wastamarra nahayu, amma hana zuwa ziyara ya ci gaba ya tabbata. Hana zuwa ziyara ya ci gaba ya tabbata fi haƙƙin nisa'i, a cikin haƙƙin mata. Ma'ana mata ba a yadda su rinƙa zuwa makabarta ziyarar kaburbura ba. Ba a yadda mata su je makabarta su ziyarci kaburbura ba. An gane ko? Wakila sai aka ce kanatur ruksa ammatan fi hazal hadisi. Wannan ainihin sauƙi mai gamewa ne a cikin wannan hadisin. Sai malam ya ƙara kawo hadisi, sai ya ce an Ibn Abbas, an samu hadisi daga Abdullahi dan Abbas, anna Rasulullahi, lalle manzo Allah la'ana za'iratul qubur, ya tsine wa mata masu zuwa ziyarar kaburbura. Wal muttakizina alaiha masajida, da masu ɗaukan masallaci, ma'ana masu ɗaukan kaburbura su rinƙa yin sallah a saman masallatai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsine musu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsine musu. Kaga la'anar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam za'iratul qubur. Allah ya tsine wa mata masu zuwa ziyarar makabarta. Eh? To amma gashi a cikin littafin nan Ibn Taymiyyah da mata aka kai shi makabarta, gashi su suka rubuta da hannunsu. Ummilta ala na'ashi, in ka duba Al-Uqud Durriya shafi na 532, Za ga inda suka rubuta a humilta alan na'ashin lazi kana tatahu ma'ina ulufan fi buka'in wadajjati. Bacin ma an raka shi da mata, bacin haramun ne mata su je makabarta, to kuma sai gashi suna kuka, suna ɗaga murya, har ma suna maran fuskan su. Dan zaka ji a cikin, in ka je shafi na gaba, zaka ji inda shi wannan Abdulhadi yake cewa ya ardu sirti bihi karaudati jannatin li naziliha fi kulli yawmin mu'simi. Sai ya ce lisiwahu tashqiqul juyubi wa innama shaqqul juyubi alaihi mimma yalzumu. Lisiwahu tashqiqul juyubi wa innama, ga wani Ibnu Taymiyya a yaga aljihu idan an mutu saboda shiga cikin damuwa bai inganta ba. Amma wa innama shaqqul juyubi, amma yaga aljihu ga Ibnu Taymiyya alaihi mimma yalzumu, wannan wajibi ne. Annabi ya ce laisa minna man lada malkududa wa shaqqal juyuba wa da abid Awal jahiliya. Duk wanda wani fitina ya faɗa mai ko bala'i, saboda fushi ya ta marin kansa ko ya ta yaga jikinsa, annabi ya ce babu ni babu shi. To Ibnu Taymiyya shi kuma gashi an rubuta ce shi dole ne ran da ya mutu saboda bakin ciki a mara fuska, a yaga aljihu. Kaga annabi ya hana, gashi nan su sun me sun tabbatar ma Ibnu Taymiyya. To gashi a cikin littafin da hannun suka rubuta humilta, an ɗauke ka alan na'ashi akan makara, allazi kana tahta, wanda a ƙarƙashin makaran ma'ina ulufan akwai mutane, akwai dubunnan mutane, fi buka'in suna cikin kuka, wadajjati suna kukan nishi, suna ɗaga murya suna iyo. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na hannabi anin niyahati, manzo Allah ya hana kukan nishi. An yi mutuwa ai ta ihu ana kuka, annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Amma ga shi Ibnu Taymiyya ana yi mai a cikin littafin nan. Sai wasalla alaikal muslimuna jami'uhum bi husni tiqadin fika ya sheka qudwati. Wasalla alaikal muslimuna, musulmai sun maka sallah, jami'uhum duka, bi husni tiqadin da kyakkyawan itiqadi, fika ya kai sheka qudwati, ya kai shehu jagora da. Wai Ibnu Taymiyya ake ma wannan yabo? A'a. Wa amman nisa'ul mu'minatu, amma musulmai, amma mata muminai, fa innahunna, mata su karajina sun fito hayara a ɗimauce, faujatan ba da faujati, jama'a bayan jama'a suka biyo makaran Ibnu Taymiyya, ainihin suka kai Ibnu Taymiyya har cikin makabarta. Wa ma'ahunna abkarun tahajjamna bittuqa yahunna bi abkadin alayka hazinati. Wa ma'ahunna abkarun, da za a kai Ibnu Taymiyya makabarta tare da su akwai ƴan mata, tahajjamna bittuqa, wanda suka yi hijabi da tsoron Allah, yanuhuna suna kuka, suna kukan nishi, ka bi akbadin, da ainihin hunhunsu da zuciyarsu da hattansu da kayan cikinsu, alaika a gare ka, hazinati saboda baƙin ciki. Wa ayanta mawjudan ta'ala sifatuhu wa shahadta mahbum bi anil basirati. Ibnu Taymiyya, saboda matsayinka, wa ayanta mawjudan, kaga Allah, ta'ala sifatuhu, wanda siffofinsa suka ɗaukaka, wa shahadta mahbuban, sannan kaga manzon Allah, bi ainil basirati, da idanu na basira. Ibnu Taymiyya ya ga Allah, Ibnu Taymiyya ya ga manzon Allah. To kaga a nan gashi annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mata su tafi ziyarar kaburbura, su je makabarta. Wannan mai suna makabarta ce, a tafi ɗungurgum don ziyarar kaburbura, amma gashi Ibnu Taymiyya gashi da mata ma aka kai shi makabarta. Yau kuwa baka da hankali ne, baka binciken littattafan malaman ku. Hadisi na gaba, hadisin Abdullahi dan Abbas, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zairatul qubur. Manzo Allah ya tsine wa mata masu ziyaran kaburbura, amma Ibnu Taymiyya shi da mata aka kai shi menene? Da mata aka kai shi kaburbura. Sannan Abu Hurairah ya rawaito hadisi ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la'ana zuwaratul qubur. Annabi ya tsine wa mata masu zuwa ziyaran kaburbura. Sannan Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi da Ibn Majah, Ibn Hibban shi ma ya rawaito shi a cikin sahih nashi, dukkan su daga ruwayan Umar bin Abi Salama. Saboda haka wannan kenan. Saboda haka a cikin wannan littafin annabi ya tabbatar da ana zuwa aje a ziyarci kabari ko ma nawaye in dai musulmi ne. Amma Lukuwa ya ce ziyaran kabarin manzon Allah duk wanda ya je ya yi aikin banza. To Lukuwa, wannan tsakaninka da Allah da ya halicce ka. Sannan littafi na gaba shine Al-Fiqhul Wadih. Kamun Al-Fiqhul Wadih, littafi na gaba shine littafin Ash-Shifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa na Fadilatu Sheikh Al-Qadi Iyad, wanda zaka ji wannan littafin saboda ingancin shi Ba wanda baya karanta littafin nan, Wahabiyawa su karanta, sufaye su karanta, ƴan Shi'a ma su karanta, saboda littafi ne wanda ya ƙunshi abubuwa na girmamawa ga janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi kanshi idan ka duba mujalladi na biyu ya fitar da babi guda fi hukumi ziyarati qabrihi sallallahu alaihi wasallam, hukuncin ziyaran kabarin manzon Allah, wa fadilati man zarahu, da falalan wanda ya ziyarci manzon Allah, wa sallama alaihi, kuma ya ma Annabi sallama. Sai ya ce wa kaifa yusallimu wa yad'u, ta yaya mutum in ya je kabarin manzon Allah zai sallama kuma zai addu'a a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Alqadi Iyad sai ya ce wa ziyaratu qabri sallallahu alaihi wasallam sunnatun min sunnal mursalin muslimin. Ziyaran kabarin manzon Allah sunna ne daga cikin sunnonin musulmai, amma da yake Lukuwa makiyin manzon Allah ne, ba aya ba hadisi ba maganan wani malami ya ce duk wanda ya ziyarci manzon Allah ya aikin banza. Muna ce muku innan mutanen makiya manzon Allah ne, wallahi cikakkun makiya manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama. Mujma'u alaiha, wanda ziyaran manzon Allah sunna ce daga cikin sunnonin musulmi wanda aka yi ijma'i a kanta. Wa fadilatun muraggabun fiya, akwai falala kuma wanda aka kwadaitar a ciki. Shikenan sai Alqadi Iyad ya fara da kamar haka: حدثنا القاضي أبو علي حدثنا أبو الفضل بن خيرون قال حدثنا الحسن بن جعفر قال حدثنا أبو الحسن علي بن عمر الدارقطني قال حدثنا القاضي المحاملي قال حدثنا محمد بن عبد الرزاق قال حدثنا موسى بن هلال عن عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر. Malam kaji hadisi da ingantaccen isnadi, al isnadu min ad-dini walau lal isnadu laqala man sha'a ma sha'a. Har aka zo kan Abdullahi dan Umar, qala qala nabiyyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man zara kabari, duk wanda ya ziyarci kabari na, wajabat lahu shafa'ati, ceto na ya wajaba a gare shi. Ga hadisi daga Abdullahi dan Umar, wanda ya ziyarci kabari na ceto na ta wajaba a gare shi. Amma Lukuwa ya ce wanda ya ziyarci kabarin manzon Allah ya yi aikin banza. Inna lillahi, wallahi kalmar da Lukuwa ya faɗa akan Annabi ta fitar da shi daga cikin addinin musulunci. Alqadi Iyad ya ƙara kawo hadisi kamar haka: an Anas bin Malik qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man zarani fil Madina, duk wanda ya ziyarce ni a Madina, muhtasiban, ziyaran yana mai ƙaunar lada, kana fi jiwari, zai kasance cikin makwabtakata, wa kuntu lahu shafi'an yawmal qiyama, kuma ran alqiyama wallahi zan cece shi. Allahu akbar. Wa fi hadisin akar, a cikin wani hadisi na daban, man zarani ba'da mauti, duk wanda ya ziyarce ni bayan mutuwa na, faka annama zarani fi hayati, kaman ya ziyarce ni ne a raye. Allahu akbar, Allahu akbar. Gashi, Allahu akbar, Allahu akbar. Har ila yau Alqadi Iyad sai kawo wannan hadisi dake cikin at-targhib wa tarhib, ya ce la'anallahu zuwaratul qubur, Allah ya tsine wa mata masu zuwa ziyaran kaburbura. Mata su ba a yadda su je ziyaran kaburburan ƙwannarin mutane ba, amma su an ba su dama su ziyarci kabarin Annabi, domin Annabi shi ba kamar kowa ba ne. Eh, babu laifi in mata sun ziyarci kabarin manzon Allah, ba ma Annabi ba. Ya nisa annabi'i, ya nisa annabi lastunna ka adin minan nisa in ittaqaytum. Matan Annabi ma Allah ya ce ba kamar matan kowa ba ne. They are not like an ordinary people. An gane ko? Yawwa, matan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Har ila yau Alqadi Iyad ya ta kawo hadisai ga sunan burjub. Ya ƙara kawo wani hadisi, ya ce Anas, ya ce ra'aitu Anas bin Malik ra'aitu Anas bin Malik ata qabran Nabi. Yace na je kabarin shi, inji Sa'id bin Abi Sa'id al-Mahari, ya ce Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alƙadi Iyad ya ce sami'tu ba'da man adraktu, na ji wasu daga cikin shashin mutane da na riska, ya ƙuli suna cewa balagana, labari ya isan mana, annahu man wafaka inda kabarin nabi, man waƙafa, duk wanda ya tsaya a wurin kabarin manzon Allah, fatala hazihi ayati, ya karanta wannan ayar, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya karanta wannan ayar har zuwa ƙarshe, Ya karanta ta, sun maƙala, sannan ya ce sallallahu alaika ya Muhammad. Ya faɗi wannan addu'an sallallahu alaika ya Muhammad, ya wannan salatin. Man ya ƙulu ha 70 marata, mutum ya faɗa wannan su 70, na dahu malakun, wani mala'ika zai kira sa, sallallahu alaika ya fulan, sai ce kai ma Allah ya salati a gare ka ya kai wani. Walam tasqut lahu haja, ba wata buƙata da zaka roka a lokacin, wallahi sai buƙata ka ta biya a gaban kabarin manzon Allah insha Allah. Wa an Yazid bin Abi Sa'id al-Mahri, daga Yazid dan Abu Sa'id al-Mahri ya ce qadimtu ala Umar bin Abdul Aziz, na zo wajen Umar dan Abdul Aziz, falamma wadda'atu, yayin da ne mai ban kwana zan tafi, qala li ilaika haja, sai ya ce to ina da buƙata a gare ka. Idza ataital Madina, idan ka je Madina, satara kabarin nabi, in ka je zaka ga kabarin manzon Allah, fa aqrihu minni salama, kace ina gaishe da annabi. Allahu akbar, kace ina gaishe da manzon Allah. Qala gairuhu, waninsa shi ma ya faɗa, wa kana yubridu ilaihi albarid min shami, ya kasance ciwon sanyi ya kama shi. Ciwon sanyi ya kama shi, ma'ana yana cikin wani irin damuwa. Faƙala ba'dhum ra'aytu Anas bin Malik ata an-nabiy sallallahu ata qabr nabi sallallahu alaihi wasallam, ya je kabarin manzon Allah, fa waqafa, sai ya tsaya, farrafa a yade, ya daga hannunsa, hatta zanantu annahu tataha salata, har ina tunanin yadda na ga ya daga hannu, ina tunanin kabbara sallah zai yi. Fa sallama ala nabi, saboda girmamawa ya daga hannun shi sai ma annabi sallama. Waye wannan? Shine Anas bin Malik. Summan sarrafa, sai ya juya. Wa qala Maliku, Maliku ya faɗa a cikin wata riwaya ta Wahab, ya ce iza sallama ala nabi, idan mutum ya sallama a wurin ga manzon Allah, wada ayi addu'a, to ana so ya kifu wajahahu ila alqabari, ya fuskantar da fuskansa zuwa kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la ila alqiblati, ba alqibla ba, wurin fuskan manzon Allah zai fuskantar da fuskansa. Wa yadanu, ya zo kusa da manzon Allah, wa yusallimu, ya sallama ga manzon Allah, amma wala ya musul qabara biyadihi, kai ya ce sai ya shafa kabarin da hannunsa, ya tsaya dai kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ma annabi sallallahu alaihi wasallam sallama. To gashi a cikin littafin Alqadi Iyad a cikin Ashifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa. Amma kai baka kawo littafi ko ɗaya da yake hana zuwa ziyarar annabi ba da baki saboda jahilci. Sannan ga littafin Al-Fiqh wal Wadih min al-Kitabi was Sunna ala al-Mazahib al-Arba'a na Dr. Muhammad Bakar Ismail, wanda ɗaya daga cikin manya-manyan malaman addinin musulunci, wanda ya wallafa shi. Duk wata matsala an tattaro ta addinin musulunci, an tattaro an yi bayani cikin wannan littafin. Shi ma ya buɗe babi, sunan babin ziyaratu qabrin rasuli sallallahu alaihi wasallam, ziyaran kabarin manzo Allah. Fadaluha, fadalan ziyaran kabarin manzo Allah, ziyaratu qabrin nabi, ziyaran kabarin manzo Allah. Sai ce qurbatun min a'zamil qurbat, ibada ce mafi girman ibada. Hassan nabiyyu alaiha, annabi ya kwadaitar a ziyarce shi. Waraggaba fiha, annabi ya kwadaitar a ziyarce shi. Min zalika, daga cikin abubuwan da manzo Allah ya kwadaitar, ma rawahu Nafi'u an Ibn Umar, abin da Nafi'u ya rawaito daga dan Umar. Qala, ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, lalle annabi ya ce man zara qabri wajabat lahu shafa'ati, duk wanda ya ziyarci kabari na a Madina, ceto na ya wajaba a gare shi. Allahu akbar. Saboda haka mutane, kada ku yadda da maganar Lukuwa, makaryaci ne. Ku je ku ziyarci manzon Allah. Ba aya ba hadisin da aka ce kar a ziyarci annabi, babu wannan ayan. Ordinary kabari ma, ordinary mutane ma annabi ya ce ku je ku ziyarce su, ballantana kabarin manzon Allah. An samu hadisi har yau daga Nafi an Ibn Umar anna aidan qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man ja'ani za'iran, duk wanda ya zo wurina garin Madina, ba abin da ya kawo sai ziyara, la ta'amiduhu hajatun, ba wata buƙata da ta kawo shi illa ziyarati, sai dan ziyara ta, kana haqqan alayya, wajibi ne a gare ni, an akuna lahu shafi'an yawmal qiyama, ran alqiyama in cece shi. Aka rajahu Daraqutni, Daraqutni ya fitar da shi, wa Dabarani, da ainihin Dabarani. Hadisin da Mujahid ya rawaito an Ibn Umar annan nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana hajja fazara kabari, duk wanda ya aikin hajji ya ziyarci kabari na ba da mauti, bayan mutuwa na, kana kaman zarani fi hayati, ya kasance ya kaman ya ziyarce ni ina rayuwata. Aka rajahu Daraqutni wa Tabarani wal Baihaqi. A hukumuha, menene hukuncin ziyaran kabarin manzon Allah? Hukuncin ziyaran kabarin manzon Allah, me hukuncin a addinin musulunci? Qala al-Qadi Iyad rahimahullah, Al-Qadi Iyad Allah ya kara masa rahama ya ce ziyaratu qabrin nabi sunnatun bainal muslimin, ziyaran kabarin manzon Allah sunna ne tsakanin musulmai, mujma alaiha, Wanda an haɗu a kanta. Wa fadilatun, tana da wata falala muraggaman fiha, abin kwadaitarwa a ciki. Qala ba'dul Malikiyya wa zahiriyya, malaman Malikiya da malaman Zahiriya suka ce innaha wajibatun, kai ziyaran kabarin Annabi ma wajibi ne. Ka je aikin hajji ko umara baka ziyarci Annabi ba, ka da aikin hajjin, domin shi wajibi ba abin da ke faɗuwa, ma'ana ibada ba ta cika sai da wajibi. A gane ko? Suka kawo li hadisi Ibnu Umar, saboda hadisin Abdullahi dan Umar, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle manzo Allah ya ce man hajja wa lam yazurni faqad jafani. Duk wanda ya aikin hajji ko umara bai ziyarce ni ba, yayi mun wauta. Qalu, sai suka ce jafa'un nabi, yi ma annabi wauta ko muharramun haramun ne. Wa tarkul Muharram, barin abin da yake haramun, wajibin wajibi ne. Fa ziyaratu, inda haka ne ziyara izan wajibatun wajiba ce. Amma wal asahhu, magana mafi inganci, annaha sunnatun, ziyarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sunna ce. Kama qala alqadi Iyad, kamar yadda Alqadi Iyad ya faɗa, wa jumhurul fuqaha'i, da jamhuriyan malaman fiqhu. Wa amma istidlalul alqa'ilina bil wujubi fala yasuhu, amma magana a ce wajibi ne bai inganta ba, amma dai sunna ne. Wannan sunnar ita ce ainihin wannan tataccen maki manzon Allah wanda ake kira ainihin a Lukuwa Sokoto yake ƙoƙari yake korewa game da ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka muna bin ka bashi, Lukuwa Sokoto, ko kai ko almajiranka da kace duk wanda ya ziyarci manzon Allah yayi aikin banza, kuka zo mana da aya, kuka zo mana da hadisi. Man qala qawlan fa alaihi bid dalil, duk wanda ya faɗa magana ya kawo dalili. Mu ga dalilan mu, akalla mun karanta littattafai kusan guda huɗu ko biyar wanda malamai suka rubuta da hannu su game da ziyarar Annabi. Kai ko Lukuwa Sokoto, in ka isa ka zo mana da dalili ingantacce ƙwaya ɗaya a cikin littafi, ko da mai rauni ne, wanda manzo Allah ya faɗa ya ce duk wanda ya ziyarce ni yayi haramci, duk wanda ya ziyarce ni yayi aikin banza. In ko babu haka, wannan zagi ne daga bakinka kai ma Annabi Muhammadu, kuma Allah na bin ka bashin ɗaukan fansan cin mutuncin manzon Allah, ko ba a nan duniya ba, a lahira wallahi zaka haɗu da shi. Saboda haka ƴan uwa, waɗannan abubuwa ne da ake yaɗa su a tsakanin al'umma a social media. Wajibi ko da mun yi raddi akan irin waɗannan abubuwa, mu rinka dawowa muna ƙara faɗakar da al'umma, domin ba dole duk karatun da muka yi a baya a ce al'umma sun gani ba, sai mu ƙara jaddadawa. Irin waɗannan kalamai na Lukuwa Sokoto suna da hatsari sosai. Wajibi ne a rinka bibiyansa, ana ƙoƙarin faɗakar da al'umma, ana ƙoƙarin nuna ma al'umma inda gaskiya take. Duk mai hankali ya san wannan magana ta Lukuwa Sokoto wallahi ɓata ce, wallahi ba ƙaunar Annabi ba ne. Kuma tabbaci duk mai ƙaunar Annabi in ya ji wannan magana zai tabbatar da Lukuwa Sokoto maƙiyin manzon Allah ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, daga ɗan uwanku Mai Ɓaro ta Kaduna.
Ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya kenan, a Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota, a yayin da ya yi tura zazzafan raddi zuwa ga Malam Musa Lukuwa Sokoto a game da maganganun da ya game da ziyarar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya taɓa janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne wannan, da sauran abubuwa da ya yi, wanda an ji hujjoji da ruwan raddi da a Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota ya yi masa. Allah ya kyauta. A ci gaba da kasancewa da mu a tashar nan ta Tazkiya TV don kawo muku karatuttukan malamai daban-daban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.